Al'ummar Najeriya dai na mai da martani ne kan wani yunƙurin gwamnatin ƙasar na dakatar da yin amfani da babura masu ƙafa biyu, duk da cewa gwamnatin ta yi haka ne domin magance matsalar tsaro a cewar ta. To sai dai wasu yankunan dai ba su da mafita in ba sun yi amfani da babura masu ƙafa biyu ba. Wannan hanyar da kuke gani wani gari ne da ake kira Zangon Ajiya. Gari ne da yake jihar Taraba a yankin Gembu na Sardauna Local Government. Gari ne da mota bai iya zuwa sai sau ɗaya a mako, wato ranar kasuwa. Kuma motar da ke shiga wannan yanki mota ce mai ƙirar Land Rover. Hasali baburan ma wani zubin da ƙyar da jibin goshi suke samun shiga wannan garin. Malam Ahmad wani matashi ne mai tuƙa babur, ya kuma bayyana tasirin babura a wannan yanki da kuma yadda matasa suka dogaro da ita a matsayin sana'a.
A ina za ka kai shi?
Zan kai jikan Niyaka.
To kamar so nawa kake irin wannan aiki a rana?
To irin wannan aiki dai wani lokaci sau 10, wani lokaci kuma sau 5 kawai.
Da wannan aiki ka dogara?
Wallahi ba wani aiki.
Akwai wani batu da gwamnati take yunƙurin yi na dakatar da mashina masu ƙafa biyu. Ya ka ji a ranka?
Ban taɓa ji ba ni kam sai yau ne, amma da na ji wannan sai na ji kamar ana so a kashe mu ne ranka daɗe.
Kamar ya za a kashe ku?
Kamar ba wani aikin da muka dogara in ban da wannan babur mai ƙafa biyu.
Shi kaɗai ka sani?
Shi kaɗai na sani, tunda na taso ban taɓa ɗauka wani aiki ba in ba wannan in ban.
Sunanka?
Sunana Suleiman.
Malam Suleiman, daga ina aka ɗauko ka?
Daga Nguroje.
To Malam Suleiman, ya za ka kwatanta mana nisan Nguroje daga can zuwa Zango?
To yana da ɗan tazara dai.
Ana iya zuwa da ƙafa?
Kai, da wuya, in ka ga an je da ƙafa da sai dai dole ya zamto dole kawai ba yadda za a yi.
Mota yana iya shigowa?
A ina, mota ba ta shigo sai dai Land Rover nan, Land Rover.
To gashi kun shigo da mashin, ya fi sauƙi kenan?
Ya fi sauƙi sosai ma.
Akwai alamun cewa a zirga-zirgar mashina za su iya dakatawa a Najeriya. Kuna da wannan labari?
To wallahi yanzu muke ji, amma mun ji baƙin ciki.
Ta yaya?
Saboda ba yadda za mu yi mu yi tafiyoyin mu cikin sauƙi. Kaga yanayin ƙasa da yana nan daban-daban, kamar namu ƙasan nan akwai wahala. Taɓo, ruwa, ba abun da babu, in ba mashin mai ƙafa biyun nan ba za mu iya mu yi tafiya yadda muke so a cikin sauƙi ba. Kaga yanzu muna ji wannan labari mun ji baƙin ciki wallahi.
Menene saƙonku da gwamnati domin ta dakatar da wannan ƙuduri nata?
To muna roƙon gwamnati dai ko za ta yi irin wannan abu a Najeriya ta duba waɗansu gurare ne ta yi, amma kama wurin mun nan kam ba abun da muka sani in ba wannan ba. In mun ce za mu yi amfani da ba mota, to ya za mu yi mu yi tafiyan mu ba a cikin sauƙi, akwai wahala.
To Allah ya kyauta.
Dakatar da babura na iya sake jefa Najeriya cikin wani yanayi baya ga halin da ake ciki a yanzu haka. Domin a wannan yanki babura na taka muhimmiyar rawa sosai, musamman ma ta wajen baiwa matasa aikin yi.
Eh, in gwamnati a gaskiya tana tausayin talakawa bai kamata ta yanke wannan hukunci kwatsam ba. Dole ne a bibi rayuwar mutane a ga yanzu mu a nan in aka ce an dakatar da aikin nan, musamman babura masu abun nan kafafuwa biyu, to matasa za su tsinci kansu cikin wani hali da mutane ba za su iya abun nan jura ba. Dai da gaske bilhaƙi za ta dakatar da sana'ar babura, to a mana hanyoyi, kuma duk wani mai mashin a bishi a bashi kuɗi naira miliyan 1. Ta yadda jari, ta yadda zai iya in ma zai koma ga wata sana'a ma to yana da jarin. In ban da haka ba ina ganin hakan zai iya jefar da rayuwar matasa cikin halin ni'asu. Yanzu ma a nan duk harkan baburan nan shi ya abun nan ya dakatar da duk waɗansu abun nan fasadi da ake irin sata menene menene, duk matasa sun rungumi sana'an nan hannu biyu. Amma da zarar aka ce gwamnati ya dakatar da aikin nan, musamman in an duba ko Maiduguri, dakatar da sana'an nan yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa matasa cikin halin ni'asu, saboda in ka wayi gari ba abun da ka iya banda sana'an nan, kai babur kai kadai kai aka ce ka bari, ba kuma baka da wani abun da zaka mai gurbi da wannan sana'a ba. To riƙe bindiga ko wani abu ba zai ma wani abun da abun nan ba. Dole ne mutum ya san abun nan. Don gwamnati in dai za ta dakatar da to sai ta samar wa matasa gurbin abun da za su iya yi nan gaba.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin, na gode.
Baya ga masu hawa baburan, su ma masu sana'ar gyaran sun yi takaici da jin wannan kalaman gwamnati na yunƙurin dakatar da wannan babura masu ƙafa biyu.
Ka ɗauka kake yi?
Eh, ya kai shekara irin 7 ɗin nan na fama.
Kana wannan sana'a?
Ina wannan sana'a.
Kuma kana samun alheri?
Alhamdulillahi.
Akwai bayanai na cewa za a dakatar da mashina masu ƙafa biyu, kana ga ta ina zai shafe ku?
Wallahi zai shafe mu ta dukkan ɓangarori ta rayuwarmu.
Kamar ta ina kenan?
Eh, ta riƙe iyalanmu, da tura 'ya'ya makaranta, biya musu makaranta, da ta neman abincinmu, kai dai ko ta wani fanni ya shafe mu wallahi.
Wannan kaya da kake sayarwa da shi ka riƙe iyalanka?
Wallahi da shi na riƙe iyalaina.
Idan aka dakatar da wannan al'amari, ya za ka yi kenan?
An cutar da mu ba ƙarami ba.
Menene kiran ku a gwamnati?
Muna kiran gwamnati don Allah a duba mu, saboda nan Sardauna Local Government wallahi hanya ɗaya tilo muke da ita. Babbar hanya ita ma tana kan ƙarshe ne, tana neman mutuwa ne. Mota sai ta yi kwanaki kamin ta haura nan babban mota. Muna dai cikin matsala ba iyaka. To nan ɓangarorin makiyaya, manoma da masu sana'o'in irin ƙananan sana'o'i, wallahi da mashin suka dogara. Saboda muna kaiwa sati a nan Zongo baka ga inda mota ta wuce ba in ban da babur. Ba mu da hanya, wannan babbar hanya muke da ita nan amma ba buɗe ta ba.
To sai dai duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi wajen ganin cewa ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar, wasu kuwa na ma zargin gwamnatin karan kanta da cewa ita ce ke haddasa dukkanin al'amura da ya shafi rashin tsaro. Yanzu haka dai abin jira a gani a nan shine gwamnatin za ta iya maye gurbin rashin aikin yi kafin dakatar da waɗannan babura ko kuwa a'a. Aliyu Muhammad Tukur Binkola daga Gembu na jihar Taraba.